Dambe ne. Kuma rayuwana na duniya na san in ba da matsala ba, babu abin da ka azama Mai Takwasara dambe a rayuwata ta duniya. In kire mu yi magana baka da baka ya zan bai taho ba, sai dai matsala. Don ni na yi imani da Allah, duk ɗan damben da a Najeriya gaba ɗaya kaf kowa ya san ban da yaro kamar Mai Takwasara. Kuma Mai Takwasara ban taɓa ce mai gaye zaye abu bai rasa yi. To wata 'yan matsala ta samu wadda ta hana shi tahowa, kuma ni na yahe mai, ko ba gaskiya ba?
Haka ne. Misali wannan dambaye da ka haɗa, Ali Zuma, damba ne wanda shi ma ya burge 'yan kallo. Wani misali wannan sati da zai zo akwai damban da kake tunanin zaka iya ƙara haɗa wa 'yan kallo, ko kuma dai sai satin yayi?
To ka san
Wani rashin adalci ne misali baka Gurmaɗa ba?
Wai don na aza dambe ba aza musu ba. To ai damben Mai Takwasara ne aza Mai Takwasara, Allah bai kawo shi ba. Kuma damben da ya kamata a yi yayi shawa 'yan kallo su ji daɗi, ka a samu feluwa, shine sani aza waɗannan dambuka don ka a samu feluwa. Don ɗan kallo ya biya ka kuɗi ba kai mai damben ƙwarai ba, akwai matsala. Amma yanzu da ni musu damben ƙwarai ya kaga an yi, kowa ya hita murna ɗaya suka yi. Don hakan gani ban da matsala lokacin da don nisa damben kuɗi ba ka zo ba, in abokin damben nan naka bai da wanda suka yi, to zan ɗauki 30,000 in bashi in ce ta wanke jiki ne.
Haka ne. Ali Zuma, misali kusan za mu iya cewa duk sati kana sa wa 'yan dambe kuɗi, kuma kuɗaɗe masu dimbin yawa, kusan daga 100,000 zuwa 150,000 zuwa 200,000 kake sa 'yan dambe. Me yake jan hankalinka ganin cewa kana sa 'yan dambe irin wannan kuɗaɗe?
Ali, abin da na ja hankali na, ni dai na ɗaya ɗaya ni ɗan dambe ne, ɗan dambe ne. Duk Najeriya kowa ya san wanda Ali Zuma. Duniya ga duk wanda an Najeriya in dai game ga harkar dambe ne ya san a gehen dambe, a gehen dambe banda mai gida irin Farfesa Kawoji, Ibrahim Goggo ɗan Shinkahi, a kawunta na soja na Burtai. Wai yanzu to tunda to na Burtai din, tunda dai yanzu an sauke Burtai an ba ɗan garinmu, ɗan uwanmu an ka ba.
To, misali Ali Zuma, wannan kuɗi da kake sa, za mu iya cewa kana ganin 'yan dambe suna amfana da wannan kuɗaɗe, sannan kuma suna yaba da abin da kake musu?
Akwai ɗan damben da ka toya ce ya rinƙe da Allah da Annabi bai taɓa rayuwa ta duniya bai taɓa dambe ba irin wanda ya gidana, don gidana ɗaya ya yi dambe ya sai hili, ko ka ji ɗan dambe ya ce gidana ɗaya ya yi dambe ya gida. To ka gani ko nan na nika jin daɗi don ina son ci gaban ɗan dambe. Ali, yanzu babu abin da aka duniya da an ce maka Lahadi ta yi, duk inda wani mai kallon dambe ke idon duniya gidana ɗaya ka samu ido ya ga damben da an kai. Don haka dole in yi tsaye kuma in wa 'yan kallo abin da suka so in yi musu.
Mutane 'yan kallo suna ganin cewa kuɗaɗen nan, Ali Zuma, ya za ga yawanci masu gidajen dambe suna yin damben nan su don riba ne, amma kai sai aga kana kwashe kuɗin kana zuba 'yan dambe. Me ya fa'idar haka, ko kuma me kake so ka cimma nan gaba?
Ani na so in cimma nasara, don nasarar nan da nika so in cimma kuma ta kai, kuma na kusa cin mata. Don ba abin da nika so dambe in insha Allahu ya zan dambe ya zan kuɗi a Najeriya, kamar yadda aka zuwa a sai ɗan ƙwallo ana zuwa ana sayan ɗan dambe haka nan. To ni kaga guri na cika, don da kaga ko yanzu ga na faɗa ma Autan Mamman gwamnan Kalba ya gane shi, ka san gwamnan Kalba tare da Hausawa yake. Gwamnan Kalba ya gane shi duk inda ya taka dambe ya bugi sai su yi ta kuwa suna rawa. Shi Autan Mamman gwamnan Kalba ce shi ba wanda ka so ba Autan Mamman a kawo mai shi. Yana son ya ɗauke shi shekara 2, duk wata ya ba shi 100,000, kuma zai ba shi 500,000 duk shekara, wai duk wata, wai zai ba shi 500,000 shekara 2, kuma duk shekara zai duk wata zai ba shi 100,000. Aka kama cece ku ce bai zuwa miye kaza, bai yi zuwa kudu miye kaza. Inda an bari Autan Mamman ya zo, wallahi Da an buɗa ma 'yan dambe wurin cin arziki, da an kama sai da an zuba ka san iyaka ɗan damben da an ka saye ba. Amma kuma ni ho ban ga laihin su ba. Don ban ga laihin su ba. Don su cewa suka yi Jamus, abin kunya ne a ce yaron Mamman ya koma kudu. Su abin da suka cewa. Ni ko kudu na banda kudu ba an kuɗi. In dai ga kuɗi. To ni ko Ingila haka ni ko ba ka kai ni cikin Bayelsa, cikin ruwa.
Wasu inda Ojukwu Inda Ojukwu
Ko ka kai ni cikin Enugu inda Ojukwu yake. To ni wala an dai ka bani kuɗi dai ni ka ina taya balle wagga kudu da aka cewa ba kudu ta ba.
Suna ne kawai.
Suna ne. Kano ce da Sokoto wasa da Zamfara ana wasa shi da kawon ga dambe. Duk Najeriya ba inda na hi Daura da Kebbi yan dambe da Sokoto. To ana damben nan na wasa da dariya tun lokacin Shago su ɗan Dunawa. Kowa sarki ya tashi da yan dambe ne zai tafi ya ga wanda zai buge. To shi na duk inda lokacin da an ka tashi Sardauna sai ya tafi da ɗan Anaci kuma ya tafi da Shago. Ka gane? Dambe daraja gare kuma dambe suna ya samu asuli, ya samu tasiri. Muna yan dambe nan lalata dambe da duk duniya, duk Najeriya ba wata sana'a da ta kai dambe. Kuma yanzu yan kallo sun fara samu damben nan ido. Yau babu abin da aka kallo idon duniya yau irin dambe.
Misali Ali Zuma, ka yi dambe kuma ka yi lokaci a dambe, amma a dambenka da ka yi baka sami irin wannan gatan da kake wa 'yan dambe yanzu ba. Misali a ce ana zuwa a sa maka wasu maƙudan kuɗi kamar yadda kake yi yanzu. Ba ka ganin cewa tun da kai baka samu wannan gatan a zuciyarka baka jin to kai ma bara ka bar 'yan dambe haka?
Ni gata guda ta abban samu ba ta a bani mota ko a azamin manyan kuɗi, amma gata ta ɗan kallo kai wanda a tare da Farfesa Kawoji kuma wanda a tare da Ibrahim Gugu ɗan Shinkahi aka gwada mai gata. Na riƙe da Allah da Annabi ni dai ga rayuwata ta duniya in taɓa ganin mutane masu kyauta irin waɗannan mutane. Duk damben da ni a duniya wallahi wallahi haka wannan bawan Allah ka ban 100,000 tun kuɗi na kuɗi haka Farfesa Kawoji ka ban 200,000 ko 100,000 ya ce min duk in ta yi ka in kuskura a buge ni. Shi ba sai ya zo ba, shi dai ban kuɗi ka in dai zo shi dai da na buge ni rawa na buƙata ta yi ta biya. Haka haka Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi. To lokacin da ina dambe kan duk duniya babu wanda ya kame Farfesa Kawoji kuma babu wanda ya kame Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi. Waɗanga biyu suna nake gudana cikin Shinkahi, guda shi kuma yana Kawoji. Farfesa Kawoji duk Najeriya, duk Najeriya ko da boko da boko da boko ba a cewa duniya babu wanda ya yi mutum ko boko, duk ɗan bokon da an Najeriya ya san da Farfesa Kawoji in dai boko ne. Hakan ga wadda mai gida na ke zarumi ga harkar nan ta boko, ni ko shi na sani zo ni tsaye, ni kuma Allah ya taimaka na zan zarumi game ga harkar dambe.
Haka ne. Ali Zuma, za mu iya cewa duk satin duniya in ka sa damben kuɗi, to a ranar da ka sa damben kuɗi ranar Ladi, to a ranar kuma ranar Ladi kake ƙara faɗan wani damba da za a yi wani satin, sai wannan satin kuma sai ba a ji ka faɗa ba. Ko za ka faɗe shi yanzu mu ji?
Ai ba ni ba sai na faɗi cewa wai na sa dambe na sa dambe. Ai ka san sai an jima tunani na zai iso, za ni yi tunani shin wa yanzu kuma abu a kawo ba wanda yan kallo ka son su a kawo musu su ganai. Wane na abu a kawo ba duk ɗan damben da an Najeriya ya zo gidan gaya buga dambe. Yanzu ne na suka so wanda ba a kawo musu ba, babu wanda ba a kawo musu ba. Yanzu sai na tunani na je wani ɗan kallon ɗan dambe kallon da suke son wai damben da suka son a yi musu. In ni jiya ina bi cikin mutane in jiya ina jin hira su yanzu sauran dambe kaza a yi muna. To in ni ji wannan dambe shi na nake zuwa sai in faɗi damben nan kuma in kira waɗannan 'yan dambe su zo a yi wannan dambe.
Haka ne. Za mu iya ce abu na ƙarshe Ali Zuma, 'yan dambe masu kuwa 'yan kallon dambe da suke kallon dambe gidanka, duk wani haɗin kai da ake bayarwa suna baka, wanne kira za ka ƙara yi wajen ƙara baka haɗin kai?
Ani 'yan kallo na yadda suka yi bani haɗin kai haka nake ba su haɗin kai.
Tun dole in ka zo gidan dambe na kai ko da safe ko da maraice, wallahi dole ka dole sai ka ga shawar dambe. Ya zama dole sai ka ga shawar dambe. Don tsaye ni kai ai maka dambe, ai maka damben ƙwarai wanda zai burge ka, gobe dole ka dawo.
Ali Zuma, me sirrin rashin faɗa a gidanka?
Wannan abin daga Allah ne. Wannan aikin Allah ne. Ba aiki na ba, aikin Allah ne.
Ba wasu jami'an tsaro da kake sa na farin kaya wanda suke shiga lungu da sako?
Ka taɓa gani ni sai idan sai baka ga damben mota ni kai ban sa jami'an tsaro ba kuma a tashi laya. Wallahi Ali, in dai wai don ai faɗa gidan gana yau shekara 11, in dai wai don ai faɗa gidan gana wayan doki ₦10 in ba ɗan sanda, rar da uwata ta hawan na aza dambe gidan garar da nake duniya, tun da na aza gidan gaban taɓa ba ɗan sanda ₦10 ba akan ayi faɗa gidan ga. Abin nan daga Allah ne, kar ka ce wani abu ne, Allah ne tsare ne kare ne.
Ali Zuma, mun gode. Allah subhanahu wataala ya kai mu ladi mai zuwa domin 'yan kallo su ji kuma irin damban da za a kare musu wanda yake burge su.